بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Za mu tashi darasi na 221 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Imamu Malik rahmatullahi alai. Za mu tashi a kitabu dhaba'ih a yau 9 ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, kuma 10 ga watan biyu, shekara ta 2022 ta miladiya. Na'am, yau 11, eh, 10 na ce? Eh, 11, eh, 11 ga watan biyu. Na'am. Za mu tashi kitabu dhaba'ih. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: كتاب الذبائح.
Na'am, ya ce kitabu dhaba'ih, littafin yanka. Adh-dhaba'ih jam'i na adh-dhabiha. Adh-dhabiha ita ce dabbar da aka yanka. Wannan yana ɗaya daga cikin babuka da ake ilhaƙinsu da fiqhul ibadat, saboda abu ne wanda ya danganci a ibada. Bayan wato arkanil Islam guda huɗu, sallah da azumi da zakka da hajji, to akwai sauran ayyukan ibadat waɗanda ake ilhaƙinsu a cikin fiqhul ibadat. Daga ciki akwai aljihad. Mun yi abin da ya danganci aljihad. To sai kuma abin da ya danganci a ibadar annusuk almanasik, wato ibadar da ake yi da yankan dabbobi. Muka yi kitabu dhahaya, muka yi abin da ya danganci hadaya, muka yi shi a cikin kitabul Hajj. Sannan muka yi na ad-dhahaya ko udhiya, wato layya, shine wanda muka gama. To sannan kuma akwai al'aqiqa, shine ragon suna. To sannan adh-dhaba'ih, da yake kowanne daga cikin hadaya da layya da aqiqa dukkaninsu sai an yi musu yanka. To yanka yana daga cikin ayyukan ibada wanda yake da ƙa'idodinsa a cikin shari'ar musulunci. To shine Imam Malik, kamar yadda yake al'adar malamai a cikin wanda suka rubuta littattafai na aljawami, littattafai da suka tara hukunce-hukuncen shari'a, suke ambaton babi irin wannan, shi ma ya ambaci wannan babin, ya ce masa azzaba'ih. Ya yi jam'insa saboda nau'i daban-daban ne, nau'i daban-daban ne na yankan. Akwai abin yankan, abin da ake yankawar daban-daban ne. Akwai ƙaramar dabba, akwai wadda kuma ba yanka ta ake ba, soke ta ake, kamar raƙumi. Akwai kuma wadda take tsaka-tsaki tsakanin wannan, saniya, wadda ko a yanka ko a soke. Sannan shi kansa mai yankan, akwai yankan musulmi babba, baligi, mai yin sallah, mai hankali. Akwai yankan musulmi yaro. Akwai yankan musulmi mahaukaci. Akwai yankan musulmi mace, musulma mace. Akwai yankan musulmi namiji, baligi, mai hankali, amma tarikus salati, baya sallah. Akwai yankan kitabi, akwai yankan mushiriki, akwai yankan majusi, wanda shi ba kitabi ba ne, ba yahude ba, ba nasare ba, amma yana da addini. To duk wannan hukunce-hukuncensu daban-daban ne. To shi yasa malamai suke cewa azzaba'ih, saboda yankan iri-iri ne dangane da mai yankan. Sannan ita kanta abin da ake yankar da ita, alar yankan, akwai yanka da ake yi da wuka, akwai yanka da ake yi da haƙori, akwai yanka da ake yi da ƙashi, akwai yanka da ake yi da farce da aka yi fa, idan farce ne mai ƙarfi. Duk wannan yana daga cikin hukunce-hukunce da suka danganci wannan babin. Shi yasa malamai suke ce musu azzaba'ih, saboda yankan iri a hukunce-hukuncen daban-daban ne. Na'am.
باب ما جاء في التسمية على الذبيحة.
Babu ma ja'a fi tasmiyati ala dhabiha, babin abin da ya zo akan ambaton sunan Allah a wajen abin da za a yanka, akan azzabiha bi ma'ana al-mazbuha, wadda ake yanka ta. To ambaton Allah, yin tasmiya a ciki, babin abin da ya zo akan wannan, wato ma'ana me hukuncin yin ambaton sunan Allah. A tasmiya ana bambance shi da albasmala. At-tasmiya shine cewar bismillah, albasmala a ce Bismillahir rahmanir rahim. To yankan tasmiya aka ce ba basmala ba, shine ambata cewa bismillah yayin yanka. To abin da ya zo akan wannan. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am. Na'am, ya ce Yahya ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن هشام بن عروة.
Daga Hisham ibn Urwa.
عن أبيه.
Daga babansa.
أنه قال.
Cewa babansa Urwa bin Zubair ya ce,
سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقيل له يا رسول الله.
Sai aka ce masa, ya Rasulallah,
إن ناسا من أهل البادية.
Akwai waɗansu mutane daga mutanen bararo, wato mutanen ƙauyuka da suke zama a wato a wajen garin Madina. An san albadiya su ne waɗanda suke bararo, suna tafiya su zauna da kaimominsu, idan babu abinci na dabbobinsu sai kuma su tashi su naɗe su je su sami inda yake kuma akwai an samu ruwa, akwai abinci, sai su je su zauna a nan. Saboda haka ba su da waje tabbatacce. Na'am.
يأتوننا بلحمان.
Suna zuwa mana biluhmanin, da nama.
ولا ندري.
Wala nadri, mu kuma ba mu sani ba.
هل سموا الله عليها؟
Sun ambaci sunan Allah akan dabbobin da suka kawo mana da naman nasu, ko ba su ambaci sunan Allah ba?
أم لا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
سموا الله عليها.
Ku ku ambaci sunan Allah akan wannan naman, sannan ku ci.
ثم كلوا. قال مالك.
Maliku ya ce,
وذلك في أول الإسلام.
Wannan fa a farkon musulunci ne. Wannan hadisi haka Malik ya kawo shi mursal, amma hadisi ne muttasil, yana cikin Bukhari, yana cikin Sahihul Bukhari, daga riwayar Urwa daga Aisha. Urwa ta ruwaito daga Aisha. Ina Uzairu? Na'am. Urwa ya ruwaito hadisin daga Aisha Ummul mu'minin. Saboda haka hadisi ne muttafaqun alaihi. Cewar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutane da suke min ahlil badiya. Su mutanen da suke min ahlil badiya musulmi ne, musulmi ne. To amma saboda rashin sanin wato hukunci, saboda cewa farkon musulunci ne, ba a sani ba ko suna bin ka'idar ambaton sunan Allah a wajen yankan da suke yi ko ko ba sa ambato. To shine suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku ku ambaci sunan Allah ku ci. Ambaton sunan Allah da ya ce su yi, wannan ambaton sunan Allah na yanka ne ko ko ba na yanka ba ne? Da ya ce ku ku ambaci sunan Allah sannan ku ci, na cin abinci ne ko? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Amr bin Abi Salama, ya bunayya sammillaha wa kul mimma yalik wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ka ambaci sunan Allah, wato ambaton sunan Allah na cin abinci ne, ba na wai a ce a maimakon sunan Allah da ba ambata ba a can. An fahimta? Ba wai kan cewa in kana shakkar abu an ambaci sunan Allah ko ba ambaci sunan Allah ba, to in ka ce bismillah to a matsayin wannan ambaton sunan Allah ne da ake shakka ko an yi ko ba a yi ba. A'a, wannan kamar a ce ku ci bismillah, wato ma'ana ya halatta ku ci, shine ma'ana ya halatta ku ci amma tare da bismillah. Wannan bismillar da aka sanar da ku ladabin cin abinci ne yayin da mutum zai ci abinci ya bismillah, amma ba ta da alaka da cewa ita ce bismillar yanka. Wannan hadisin abin da yake nunawa shine kan cewa yankan musulmi ana ɗaukansa akan cewa ya ambaci sunan Allah. Idan musulmi ya yanka, za a ɗauke shi akan cewar yankan nan nasa ya ambaci sunan Allah. Wannan za mu zo hukunci, za mu zo magana akan sa hadisin da zai zo baya. Amma musulmi In ya yanka, in dai musulmi ne ya yanka, za ka ɗauke shi akan cewa ya yanka ne akan ambaton sunan Allah. Saboda haka yankan musulmi ana cinsa. Yankan musulmi idan baligi ne, mai hankali ne, kuma namiji, ana ci, kuma wanda yake tsaye da sallah, babu wani karhanci, za a ci yankansa, sawa'un an san ya ambaci sunan Allah ko ba a sani ba. Ba sai ka sani ba, ba sharaɗi ne sai ka san ya ambaci sunan Allah ba. Sai dai Malik a nan sai ya ce wa hadha fi awwalil islam, wannan a farkon musulunci ne. Wannan ya ce yana nuna cewa a farkon musulunci zai iya yiwuwa a rinka shakka cewa mutum ya san ana ambaton Allah ko ba ambaton Allah a wajen yanka. Amma bayan tabbatan musulunci abu ne wanda yake sananne cewa mai yanka sai ya ce bismillah. Abu ne wanda yake sananne, shine abin da Malik yake faɗa. Wannan ba yana nufin kan cewar a bayan yanzu musulunci ya tabbata ba za ka ci yankan musulmi ba sai ka tabbatar ya yi bismillah. Wannan ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne sai ka tabbatar. In dai musulmi ne za ka ɗauke shi alas salama. To idan namiji, wannan idan musulmi ne mai hankali baligi namiji, kuma wanda yake ba tarikus salati ba, dama sifofin guda biyar ne, wannan babu saɓani a mazhaba, sauran ne ake yin saɓani. Amma musulmi baligi mai hankali namiji mai tsayar da sallah, ba tarikus salati ba, ba a kankance kuma tarikus salati ba, tarikus salati ba, yawwa, ba tarikus salati ba. Wannan sifofin su ne fuqaha'u suka ce, fuqaha'u malikiya suka ce su ake nema, babu saɓani kan cewa za a ci yankansa. To kuma wannan hadisin asali ne akan wannan, tunda su wa'annan musulmi ne sababbin musulunta. Amma mace musulma mai hankali baliga amma kuma mace ce, to ita wannan sai mu koma a hadisin Abu Sa'idin al-Khudri na wannan kuyangar da take kiwo, sai dabbata ta faɗo, sai ta ga za ta kasa, sai ta samu dutse ta yanka kuma aka ci. Kaga an ci yankan mace. Mace ma za ta iya yin, in ta yanka za a ci, in mace ta yanka za a ci ba tare da wani karhanci ba. Shi yasa ma aka ce mace za ta iya yanka ragon layyanta, ba ta wakilta ba. Ko ba haka ba ma Nura? Ko kuwa yankan mace akwai tawakkufi a kansa? Kaga amma almar'a fa zakatuha ja'izatun alal mashhur. To shi ita ma yankanta halacci halal ne alal mashhur. Amma al-majnun was sakaran, majnuni kuwa da dan giya bugagge, to su wannan fala tajuzu dhabihatuhuma, su yankansu ba za a ci ba, khilafan lishafi'i. Amma Shafi'i ya ce za a ci, ai musulmi ne. Musulmi ne ko ba sallah bace, ballantana a ce sallar su ba ta yi ba. Tunda dama abin da ake gudu a cikin yanka shine a yanka da sunan wani ba Allah ba, a yanka ma wani Allah. Amma abin da ake nema a yanka, kamar yadda aka ruwaito daga waɗansu daga cikin magabata suna faɗa, addininsa shine ingancin yankansa. Ana yanka da addini, saboda haka in dai addinin na musulunci ne shikenan sai ya yanka. A ga kitabi aka ce a ci yankansa, ba Yahudi da Banasari aka ce a ci yankansa. Yaro kuwa to idan ya san yadda ake yanka, idan ya san yadda ake yanka, idan bai san yadda ake yanka ba kuma ba zai iya ba, to wannan shi ba za a yankansa ba zai inganta ba. Amma in ya hankalci yadda ake yanka kuma yana da iko zai iya yankan, to sai a ci yankansa. Ko da wata Wata ran muna yara aka ce mu zo mu yanka, aka kawo 'yan shila. To ka san ɗan shila yanda yake wajen yankan, sai a yanke haƙƙiyar, sai a guntule kan gabaki ɗaya. To amma wannan duk ya inganta, ba sharaɗi ba ne, balaga ba sharaɗi ba ce, tunda ba limanci ba ne. Ballantana a ce a mazhaban Malikiya da suke cewa ingancin limancin yaro, limanci ya zamanto yaron a wato ba mumayyiz ba, baligi. Saboda wanda ba baligi ba sallarsa nafila ce, su kuma a wajensu mai farilla baya koyi da mai nafila. To wannan yanka daban take da sallar jam'i. To za mu zo mu karanta hadisi na biyu, sai mu zo kan hukuncin yin basmala, yin tasmiya. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am.
عن يحيى بن سعيد.
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik, daga Yahya bin Sa'id al-Ansari.
أن عبد الله بن عياش بن أبي ربيعة المخزومي.
Cewa Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'at al-Makhzumi.
أمر غلاما له أن يذبح ذبيحة.
Ya umarci wani bawa nasa, wani baransa, ya yanka masa wato a dabbar yanka, dabba da zai yanka ta.
فلما أراد أن يذبحها.
Yayin da ya nufin ya yankan,
قال له: سم الله.
sai ya ce masa, ka ambaci sunan Allah.
فقال له الغلام:
Sai bawan ya ce masa, ai na ambaci Allah, na yi ambaton.
قد سميت. فقال له: سم الله ويحك.
Sai ya ce masa, ka ambaci sunan Allah, miskin kai. Wai haka, wato kamar kalma ce ta faɗa, amma faɗa ba kamar wailak ba a ce kai tonka, a'a, kalma ce ta wato nuna damuwa da tausayawa. Alwaih, waihak, wato suna fassara shi da cewa miskin kai, wato kai dan abin tausayi kai. Kalma ce wadda take ba ta faɗa ba.
قال له: قد سميت.
Sai ya ce, ai na riga na ambaci sunan Allah.
فقال له عبد الله بن عياش:
Sai Abdullahi ibn Ayyash ya ce masa, na rantse da Allah,
والله لا أطعمها أبدا.
ba zan ɗanɗana wannan, ba zan ci wannan naman ba har abada, domin bai ji ya ambaci sunan Allah ba. Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a yana daga cikin ƙananan sahabbai. Babansa Ayyash ibn Abi Rabi'a yana daga cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. A can aka haifi Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a, amma ba shi da hadisi musnad, ba shi da hadisi musnad da ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya tabbata sahabi ne. Shi yasa Ibn Hajar ya ambace shi a cikin Al-Isaba, ya bi su Usudul Ghaba da suka ambace da sauran da irin su Bagawi da Ibn Manda da duk suka ambace cikin sahabbai, da Ibn Sa'ad ma kafin su. Sahabi ne wanda ya riski shekara 8 daga rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alaramma ne, makarancin Alkur'ani ne, ya yi karatun Alkur'ani wajen Ubay ibn Ka'ab. Ya rayu a Madina, ya rasu a Madina a shekarar da Yazid ya kawo hari cikin Madina lokacin Waƙa'atul Harra, shekara ta 70 bayan hijira. To shi shine wannan kissa ta faru gare shi. Bai ji baransa ya ambaci sunan Allah ba, kuma ya ce masa ka yi, amma bai ji yayi ba, saboda haka ya ƙi ci. To wannan Maliku ya ambaci wannan hadisin rahmatullahi alaihi don ya nuna dogaronsa ga hadisin wajen abin da ya tafi a kai, cewa wanda duk ya bar yin ambaton sunan musulmi, in ya bar ambaton sunan Allah da gangan a wajen yankansa, to ba za a ci ba. Idan da gangan ya bari, ba za a ci ba. A mazhabar Malik kenan, in ya bar ambaton sunan Allah da gangan ba za a ci ba, in ko bisa mantuwa ne sai a ci. Wato shi kansa gangancin, wato barin ambaton sunan Allah hali biyu ne. Hali na farko da gangan, hali na biyu bisa mantuwa. To bisa mantuwa, a kusan duk malamai sun ce idan mutum mantawa ya bai ambaci sunan Allah ba wajen yanka, za a ci nama, illa abin da aka ruwaito daga waɗansu daga cikin sahabbai, Ibn Abdulbar ina ga ya ambace su, Ibn Umar radiyallahu anhu, da Amiru Sha'abi at-Tabi'i, da Ibn Sirin, su ne suka ce ba za a ci ba.
Amma an banda haka, kusan jamahirin malamai sun tafi a ce bisa mantuwa, in mutum ya manta, musulmi in ya manta bai ambaci sunan Allah wajen yanka ba, za a ci. Hali na farko kenan, halin mantuwa ko? Hali na biyu, halin ganganci, da gangan ka sani amma ka ce ba za ka ambaci sunan Allah ba, mutum ya ƙi amdan. To wannan shine Maliku rahmatullahi alai ya ce ba za a ci naman ba wanda ya yi bisa wanda ya yi da gangan. Kuma shine mazhabar Abu Hanifa da Sufyanu Thauri, suka ce ba za a ci ba. Haka kuma take riwaya daga Imam Ahmad ibn Hanbal. Suka ce wanda ya bar ambaton Allah da gangan ba za a ci yankansa ba. To su ma akwai hali biyu: wanda ya bi ya bari da gangan saboda a wato a rashin ganin muhimmancin wannan, me sai ambaci sunan Allah, menene, ai ba komai dan ambaci sunan Allah ba, dan me za a ce ba za a ci ba? Ahlul kitabi ba suna yanka ba kuma suna ambaton sunan Allah? Wato istighfafan wa tahawunan, yana ganin rashin girman abin, rashin yana ganin ba komai ba ne. To in a halin wannan, to shine ba za a ci yankan nasa ba a wajen bisa tafsilin, bisa wani tafsili da ya zo a mazhabar Malik, domin akwai malaman mazhabar Malik da suka halatta a ci idan ya bari da gangan, amma bisa ba bisa rashin ganin muhimmancin abin ba. Shine wa man tarakaha amdan ghayra mutahawinin fal mashhuru annaha la tu'kal khilafan li Ashhab. Shi Ashhab ya halatta cewa idan mutum ya bar yankan da gangan amma ba da rashin muhimmancin, ba da rashin muhimmanta yin basmala din ba, to za a ci. In ku da rashin muhimmanta yin basmala ne, to ba za a ci ba. Shi ko Imamu Shafi'i a cikin duk wannan ya ce babu komai, ko da gangan ko bisa mantuwa, mutum in bai yi basmala ba, in bai yi tasmiya ba, za a ci yankansa, saboda shi yin tasmiya din a wajensa mustahabbi ne. A wajen Imamu Shafi'i yin tasmiya mustahabbi ne, ba wajibi ba. Ibnu Abdulbar ya kawo, ya karkata zuwa ga ƙarfafa hujjar Imamu Shafi'i da ya kawo dalilansa akan nuna cewar yin tasmiya din mustahabbi ne ba wajibi ba. Daga cikin abin da suka kafa hujja shine cewar abin da ake nema shine addini, domin da majusi, ba majuse, an fahimci ba majuse mai bautar wuta, idan ya zo ya yanka ya ce bismillah, za a ci namansa ko ba za a ci ba? Majusi ya ce bismillah sai a ci. Bisa wani dalili? Bisa wani dalili? Mushiriki in ya ambaci sunan Allah za a ci yankansa? Saboda haka abin duba addini ake duba. Ita kwa ambaton sunan Allah kuwa ƙari ne akan wannan. Ƙari ne akan wannan. Shine kiyasin da suka kawo. Yace li'anna al-mura'ata lidinihi, ka anna al-muslima idza taraka at-tasmiyata amidan la yadhurruhu li'anna al-mura'ata dinuhu. Shine ma'anan faɗin malamai da suke cewa inna ma zubihat bidinika, da addininka ne aka yanka. To ya za a yi da faɗin Allah ta'ala wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq, kada ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba domin fasikanci ne. Gashi kuma Shafi'i ya ce mustahabbi ne ba dole ba. Me jawabin Shafi'i? Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Na'am. Shine ba. To wannan na'am, eh, ai ba can me yafi ko ba me yafi ba, wannan ana faɗa maka abin da ake ganin ya ci karo da Alkur'ani.
Kuma kaga wannan hadisin Abdullahi ibn Ayyash ibn Abi Rabi'a, ai kaga zai ƙarfafa shi, tunda bai ji shi ya ambaci sunan Allah bai ce shi ba zai ci ba har abada. Gashi kuma Allah ya ce wa innahu lafisq. To wannan abinda aka rawaito daga malaman tafsiri, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, abinda ake nufi shine abinda aka ambaci sunan wani Allah a kansa, ba wai abinda ba a yi basmillah a kansa ba, abinda aka yanka shi ga gunki aka ambaci sunan wani Allah a kansa, shi ake nufi. Fa innahu rijsun aw fiskan uhilla li ghayri Allah, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bihi, aw fisqan uhilla li ghayri Allah bihi, ko fasikanci da aka ɗaukaka sunan wani Allah da yankansa. Shine wannan ayati ta fassara waccan. Kaga da yace wa innahu la fisq, fasikanci ne, sai wannan ayati ta fassara aw fisqan uhilla li ghairi Allah bihi, fasikanci da aka ambaci sunan wani Allah wajen yankansa. Saboda haka abinda ake nufi da kada ku ci daga ba abinda dabbar da ba ambaci sunan Allah a kanta ba, kada ku ci daga dabbar da aka ambaci sunan wani Allah akan yankanta, shi ake nufi. Saboda haka kaga babu karo da maganar Shafi'i. Babu karo da maganar Shafi'i. Na'am.
باب ما يجوز من الزكاة في حال الضرورة.
Babu ma tajuzu min az-zakati ala hali darura, babban abin da yake halatta na yanka a bisa halin larura.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد.
Wato wannan akan sifar yanka din ne, ya sifar yanka take kasancewa. Akwai sifar yanka a cikin hali wanda yake na kamala, akwai kuma sifar wanka a hali na larura. To larura tana da hukuncinta, ta fita daga ka'ida, amma ka'idar yanka shine kamar yanda malamai suka ambata, yana da farillai guda biyar. Ita ka'idar yanka ba bisa larura ba. Na farko dai niyya, mutum ya zamanto kan cewa ya yi niyyar yankan nan akan cewa yanka ne wanda zai yi saboda Allah ya halatta masa ya yanka, ya hore masa wannan dabbar. Na biyu alfauriya, yinsa bai ɗaya, ka yanka bai ɗaya, kar ka ɗauke wukar, kar ka yanka sai ka ɗauke ka gani ta yi, ka sake yankawa ka gani ta yi, ko da ku an ƙurbin ne a bisa mashhurin mazhaba. Yanka in ka ɗora wukar sai ka tabbatar kan cewa ka gama yanka, amma ka yi ka ɗaga, to a mashhurin mazhaba ba za a ci ba. Amma a bisa sahihin magana in dai kusa-kusa ne kuma ka ɗaga ne don buƙata ka gani yankan yayi ko bai yi ba, babu laifi. Bisa wannan tafriqin, kamar kana so ka gani shin ka yanke jijiyoyin ko baka yanke jijiyoyin ba. Na'am? Idan da gangan ne to makruhi ne a ci, amma in ba da gangan ba ne babu laifi, kamar mai yankan yan shila. To sannan farilla ta uku da ta huɗu da ta biyar ya zamanto abubuwan da za a yanke an yanke su. Abubuwan da za a yanke ɗinnan guda huɗu ne. Jijiyoyin wuya guda biyu wanda ake ce musu alwadajain, alwadajan. Akwai jijiya a gefen dama, jijiya a gefen hagu, wanda suke kai jini zuwa ka daga zuciya, da makogoro, da kuma magudanar iska da magudanar abinci. Wane ne magudanar abinci? Shine makogaro ko? A na farkon ne makogaro. Wanda yake gaba shine magudanar iska, shine alhulqum. Na baya kuma shine almari, wanda yake shine na magudanar abinci. Ko magudanar abinci ake ce masa? Duk makogaro muke ce masa, ba ma tafsili, amma kun san biyu ne ko? Biyu ne. Akwai makoshi, makoshi shine na cin abinci. A makoshi ba shine wannan, ba shine wannan, lauza ce ake ce mata, ita ce allauza, ita ce ake yankan a kasanta.
Ba a yin a samanta. Ko a na'am, ita ce ake yi a samanta kai, a samanta ake yi. To waɗannan guda huɗu su ne ake yankewa. A cikinsu wanda suke dole sai an yanke su, su ne jijiyoyi da magudanar iska. Su ne in aka yanke to shine an sami yanka. Amma almari wannan ko ba a yanke shi ba yanka yayi, ko ba a yanke shi ba yanka yayi. To na'am, wannan makoshi kasanta ake yankawa, ya zamanto kan cewa an ƙyale ta, ta zamanto jihar kai. An gane makoshi din aiko? Wannan abin da yake kasan makogaro, saman makogaro, wannan algal, me suke ce mata, galsama, eh, maƙwallato. An gane ta dai a kaza kuna ganin ta yawanci. To ta zamanto a jihar ka. Wannan shine a bisa hali wanda yake ba na larura ba, kuma ya zamanto sifar yankan ya zamanto alar mai kaifi ce, sannan a fuskanci alƙibla, sannan a yi bismillah. Fuskantar alƙibla ba sharaɗi ba ne, amma mustahabbi ne a fuskanci alƙibla. Kuma aka tashi fuskantar alƙiblar, a kwantar da dabbar a kwiɓinta na hagu, a gefenta na hagu, sannan a juya kan ya kalli sama, a juya kan ya kalli sama. Sannan mai yankan ya sanya hannunsa na hagu a daidai ƙasan ƙasusuwan haɓar dabbar, ƙasusuwan haɓar dabbar, wato saman wuya kenan, sannan ya yanka da dama. In ba hago ne ya zai yi? Ko da wannan duk suna magana akan mai yanka da hannun dama, shi yasa suka ce ya kwantar da ita a kwiɓinta na hagu. To in ba hago ne sai ya kwantar da ita a gefenta na dama, sai ya kwantar da ita a kwiɓinta na dama, ya fuskantar da, tunda dai abinda ake nufi a fuskanci alƙibla da ita, a fuskanci alƙibla da ita, sai ya yi, sai ya yi da hagu. Na'am.
Ba manzo Allah ya ce yana burge shi ya komai da dama ba?
Eh.
Sai ba wani yanka.
To kuma shi baya so ya samu ladan yankan? Ba wai yana so ya komai da dama ba, yana son farawa da dama. Attayammun, farawa da dama. Bai nuna kan cewar ai ba cin abinci ba ne yankan. Cin abinci ne aka ce ka ci da dama, wajen shan ruwa ma ka sha da dama. Amma wajen farawa ne aka ce yu'jibuhu tayammun fi shu'uni fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. Farawa da dama. Amma bai nuna kan cewa ba hago kullum a cikin sabanin sunna yake ba. Yanzu in ka ce ma bahago, ka ce masa dole sai ya je ya yi rubutu da dama, ya zai yi? Bai iya ba. Ka ba shi aiki. Kuma in ka ce masa wannan rubutun da yake yi da hagu ba shi da ladan sunna, ka fitar da shi daga samun lada. Watakila ya rubuta, watakila rubutunsa ya rubuta Qur'ani, ka ce ba shi da lada dan kawai ya rubutu da hagu. Na'am, saboda haka shi yasa ai malamai suka yi maganar mai yanka da hagu din, shi ma suka yanka. Na'am.
Wasu suna yanka, idan wuƙar ta dakushe, sai su ce sai su umarni a kawo musu wata, sai su ɗora ta a kai, sai su zame.
Sai su zame. Ai duk wannan fauriya din ne, ai duk fauriya ce. Wato dai kar ka ɗauke wukar daga yankan, daga abin yankan, kar ya zamanto kan cewar, wato abin da yasa suke faɗan fauriya, saboda yayin da ka fara yanka, an fahimta, yayin da ka fara yanka, kaga ka riga ka yi infadul maqatil, ba za ta rayu ba, ko ba haka ba? Ba za ta rayu ba. To dabbar da take an ji mata ciwo ba za ta rayu ba, aka zo aka yanka ta, za a ci ko ba za a ci ba? Akan wannan saɓanin yake. Wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusubi illa ma dhakkaytum.
Illa ma zakkaitum, abin da aka yi yanka daga cikin wannan ake nufi, almunkhaniqatu da sauransu. To in ba a yi fauriya ba, wato ka samu dabba da take an kusan kashe ta, baka sani ba akwai sauran rai ko babu sauran rai, sai ka zo ka sake yanka. Wannan yankan na biyu shine ainihin yankan, amma yankan farko ka ji mata ciwo ne. Shi yasa aka ce dole ka bar wukar a hannu, kada ka ɗauke ta, ta zamanto yanka ɗaya kake yi, domin in kai yankan farko sai ka ɗauke, to ka ji mata ciwo. Saboda in ka zo na biyu, ka zo za ka yi yanka, idan dabbar da sauran ranta za a ci, in babu sauran ranta ba za a ci ba. Shi yasa suke cewa dole a yi fauriya. An fahimci hikimar tasu ko? Na'am. Amma kamar yadda muka ce, akwai tafsil a mazhabar Malik, akwai tafsil na fauriya din. Don suna cewa idan dai kayi ne domin ka tabbatar kan cewar kayanka komai da komai kuma a kurkusa ne, babu laifi. Amma aka samu jinkiri, to shine wannan ba za a ci ba. Yace fa in rafa'a yadahu qabla ikmali dhaka thumma a'adaha, fa qala Ibn Habib tu'kalu in kana bil qurb. In ya fara yankan sai ya ɗauke hannunsa sannan ya dawo, to Ibn Habib ya ce in kana bil qurbi, in a kusa ne za a ci. Wa in taba'ada lam tu'kal, idan kuma yayi nisa ba za a ci ba. Wa qala Suhunun la tu'kal, Suhunun ko ya ce la tu'kal qawlan wahidan, ba za a ci ba inda ya ɗauke hannunsa sai ya dawo da ita. Wa in kana bil qurbi, ko da a kusa ne, inji Suhnun. Wa ta'awwala alaihi ba'dhum annahu in rafa'a mukhtabiran ukilat. Waɗansu kuma suka ce ma'ana idan ya ɗauke domin ya gwada ya gani yankan yayi ko bai yi ba, da za a ci. Wa in rafa'a wa huwa yara annahu qad ajhaza lam tu'kal. Idan ko ya ɗauke yana ganin kan cewa ya gama yankan ne, yana ɗaukewa sai ya gane akan cewa ashe yankan nan bai gama ba, to a nan wajen ba za a ci ba, domin in ya dawo zai zamanto ya yanka wadda take unfizat maqatilaha, ta riga ta kasa, ya zo kuma ya yanka, kuma dabba in ta kasa aka yanka ba za a ci ba. Wannan wani tafsili kenan da suka kawo. Wa qala akhar law akasa lakana asab, rajaha jawaz akliha al-Lakhmi wa Abul Qasim ibn Rabi. Al-Lakhmi, Abul Hasan suka rinjayar da cewa za a iya ci. Wannan alfauriya din ba sharaɗi ba ne, tunda abu ne wanda ake yin sa duk dan da niyyar yanka din. Wannan sabanin da aka kawo akan dabbar da ta faɗo daga sama ko aka kaɗe ta ko aka buge ta, to shine in aka riski rayuwarta akwai, in aka riske ta da sauran rai aka yanka, za a iya ci. To a shahid, wannan halin larura shi Malik ya kawo. Mun bayyana meye halin da ba na larura ba. Ka'ida shine kamar yadda muka ambata, a wato a yi yankan da niyya, sannan a yi shi da gaggautawa, sannan a yanka waɗannan abubuwan guda huɗu da aka ambata, jijiyoyi biyu da magudanar iska da magudanar abinci, a yanke su gaba ɗaya. Wannan shine sifar yanka na haƙiƙa. Na'am.
Galibi gaskiya mutane ba su cika lura da wannan jijiyoyi na dama da na hagu ba. Kawai sukan yanke makogwaro da magudanar abinci ne kawai.
To ai abin da ya sa, abin da za ka kula, in dai ka yanka makogaro sai ka yanka wannan jijiyoyin. Don a waje suke, a wajensa suke. In dai ka yanka makogaro sai ka yanka su.
Na rago ko sa?
Har na kaza, in dai ka yanka makogaro, magudanar iska, saboda a samansa suke, a samansa suke, a samansa suke. Kaga shi yasa ai ya ce wal hulqumu majran nafas. Al hulqum shine magudanar iska. Wala yusalu ila qat'i al wajjayn fil ghalib illa ba'da qat'ihi. Ba a kaiwa ya zuwa ga yanke waɗannan jijiyoyin sai bayan an yanke shi. In dai ka yanke shi, to za ka yanke waɗannan jijiyoyin, li'annahu qablahuma, domin shine kafin su. Afwan, na aka sane ce su ne a gaba da shi, daga shi sai su. Na'am. Na'am. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya dora kafarsa akan fuskar ragon. Eh, na rago ne, amma kaza zaka dora kafa ne akan ta ma Nura. Eh, Wannan dan kanta bata ka da jini ne. Na'am, na'am, man Salisu.
قال وحدثني يحيى.
Kuma Yahaya ya zanta min hadisi Daga Malik.
عن مالك. عن زيد بن
Daga Zaid ibn Aslam al-Adawi.
عن عطاء بن يسار.
Daga Ata ibn Yasar, maulan Maimuna.
أن رجلا من الأنصار.
Cewa wani mutum daga cikin mutanen al-Ansar, wato mutanen Madina.
من بني حارثة.
Daga Banu Haritha. Banu Haritha suna daga cikin Aus, batnun min al-Aus. Na'am.
كان يرعى لقحة له بأحد.
Ya kasance yana kiwon wato taguwa mai nama, a mai nono a Uhud, a dutsen Uhud. A liqha ko laqha, ba a ce ma taguwa haka sai in tana da nono, wato ma'ana tana shayarwa. A Uhud, dutsen Uhud ko sananne ne, dutsen Uhud yana nan arewacin Madina.
فأصابها الموت.
Sai mutuwa ta zo mata, wato alamun mutuwa ta sauka a gare ta, za ta kasa.
فذكاها بشظاظ.
Sai ya yanka wannan dabbar, ya yanka wannan taguwar bishizazin, da wani itace mai kaifi, wato itace ba wuka ba ce, itace amma kuma mai kaifi.
فسئل رسول الله صلى الله
Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, akan wannan.
فقال: ليس بها بأس.
Sai ya ce: Babu laifi ga wannan, wato ga wannan taguwar da aka yanka.
فكلوها.
Ku ci ta, ku ci, ya halatta musu su ci. To ka gani ba da menene shahid a nan? Ya nuna a halin larura, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza qataltum fa ahsinul qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yuriha dhabihatahu. Ɗayan ku wato ya fiƙe wato wukarsa, bakin wukarsa da zai yanka da ita, ya hutar da dabbarsa da zai yanka. To kaga ka'idar yanka da wuka ake yi. To amma wannan a halin larura don za ta kasa, wannan ya nuna a halin larura za a iya yin yanka da abin da yake ba wuka ba, kamar yadda ya zo a hadisin Rafi ibn Khadij. Wannan hadisin dai kaga yadda Malik ya kawo shi mursal ne ko? Tunda kaga shi Ata ibn Yasar tabi'i ne, yace wani mutum daga cikin Ansar wannan abin ya same shi, aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nan? Kaga ai baya nan tunda tabi'i ne. To amma wannan hadisi ne muttasil, Ata ibn Yasar ya rawaito shi daga Abu Sa'id al-Khudri, sai dai Malik a wajensa mursal ne, amma hadisi ne muttasil. Ibn Abdul Barr ya kawo shi da isnadinsa a cikin Musnadul Bazzar, ya ɗauko shi daga cikin Musnadul Bazzar da kuma Musnad na Abu Ishaq As-Sarraj. As-Sarraj yana daga cikin masu almasanid, ba a san shi sosai ba, amma yana nan Musnadus Sarraj. Ya ruwaito shi daga hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. To a shahid ya nuna cewa a halin larura za a iya yin yanka ko ba da wuka ba a halin larura. Hadisin Rafi ibn Khadij, annabi sallallahu da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace: ma an harar dam wa dhukira smullahi alaihi fakulu, laysa sinna wa dhufr wasu ahadithukum, amma sin fa azm wa amma dhufr fa mudal Habasha. Yace duk abin da yake kwararar da jini, za a yanka jini ya zuba, kuma aka ambaci sunan Allah yayin yankan, to ku ci. Laisa sin, amma banda wato haƙori, banda farce. Kuma zan yi muku bayani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kun ga dai haƙori to ƙashi ne, farce kuwa to shine wukar Habasha. 'Yan Habasha, wato 'yan Habasha su da wukarsu wajen yanka shine farce, ba sa amfani da wuka ta ƙarfe. Wato kenan kada a koyi da waɗanda ba musulmi ba wajen yanka da abin da suke yankawa. To a shahid a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an harar dam, duk abin da zai kurarar da jini, wato za a iya yin yanka da shi, za a iya yin yanka da shi. Mu yanzu gashi nan zamani ya zo, sai ka ga abin nan ake yi, lantarki ake kawai a kawo dabbar, wani abin nan ƙarfe ya zo kawai sai ya datse, kawo datse. Wanda kuma suke yi din saboda abu ne wanda ake yanka ɗaruruwa da dubunnan dabbobi, tunda abu ne wanda ake turawa ya zamanto masana'anta, kamar yadda ake yi mayanka ɗin da ake yi, sai a ce wani yana nan yana kawai yana kunnawa, yana bismillah bismillah, yana kunnawa.
Haka ake yankan. To yana ɗaya daga cikin yanzu abubuwan da ya kawo iskali da dama. Watakila insha Allah a darasi na gaba za mu yi bayani akan abubuwan da malaman zamanin nan suka faffaɗa dangane da irin wannan yankan. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min hadisi daga Malik, daga Nafi, daga wani mutum daga cikin mutanen Al'ansar.
عن نافع، عن رجل من الأنصار، عن معاذ بن سعد.
An ce Ibnu Ka'ab ibn Malik ne, Abdurrahman ko Abdullahi, daga Mu'adh ibn Sa'ad ko Sa'ad ibn Mu'adh.
أو سعد بن معاذ.
Wannan shakka ne, a haka nan aka rawaito hadisin akan shakka.
أن جارية لكعب بن مالك.
Cewa wata kuyanga ta Ka'ab ibn Malik, Ka'ab ibn Malik ɗaya daga cikin sahabban nan guda uku da Allah ya ambata ya saukar da tubansu, sha'iri mawaƙi.
كانت ترعى غنما لها بسلع.
Ta kasance tana kiwon waɗansu awaki nata a dutsen Sala. Dutsen Sala yana nan, dutse ne wanda in ka fito daga yamma daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka kalli yamma ba kudu ba, kun san dutsen Uhud yana kudu, to yamma kuwa a dutsen Uhud yana arewa, yamma kuwa shine wannan dutsen Sala din. Yana nan, dutse ne wanda ta gefensa wannan masallatan da ake ce masa a masajid, masallatai guda bakwai, ai a ƙasansa suke, a ƙasan Jabal Sala din yake. Shine ya iyakance tsakanin Ardul Kurdi da wannan Aseh da kuma Aseh, shine a tsakani, a tsakankani. Yana nan, dutse ne babba a tsakiyar Madina. To tana kiwo akan wannan dutsen na Sala.
وأصيبت شاة منها.
Sai wata akuya daga cikin awakin nata sai wato a usibat, sai hadari ya same ta, wato ta samu tsautsayi, ta samu rauni.
فأدركتها.
Sai ta riske ta, wato ta riske ta kafin wato mutuwa ta zo mata.
فذكتها بحجر.
Fadhakatha bi hajar, sai ta yanka ta da dutse.
فسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan.
فقال لا بأس بها.
Sai ce babu laifi da ita, ku ci, wato ku ci a akuyar.
فكلوها.
Ta riske ta, an ce a riwayar bayan da ya zo wannan hadisin shi ma kun ga haka Malik ya kawo shi da rajulin min al-ansar, amma hadisi ne muttasil, yana cikin Bukhari. A cikin Bukhari sai ta karya dutse yanda yake zai zamanto yayi bakinsa yayi kaifi, sai ta ɗauka sai ta yanka akuyar. Ka ji mata mana muku nan abin nan, in aka ce mace ta zo ta yanka ragon layyanta, ya ce ina mu ina yankan rago. To ita kuwa yarinya haka kawai ta zo ta yanka. Duk wayannan abubuwa kamata ya zama to kan cewa yara sun sani, dan baka san a halin da mutum zai kasance ba wani lokaci. Na'am. To kaga a shahid an yanka da dutse. Ka'ida ba shine abin yanka ba, amma in dai za a iya, in dai a halin larura, tunda shine maksudin babin, a halin larura za a iya yin yanka da abin da yake ba wuka ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik,
عن ثور بن زيد.
daga Dawud ibn Thawr ibn Zaid ad-Dili,
عن عبد الله بن عباس.
daga Abdullahi ibn Abbasin.
أنه سئل عن ذبائح نصارى العرب.
An tambaye shi akan yankan da nasaran Larabawa suka yi yankansa.
فقال لا بأس بها.
Sai ce babu laifi a gare a ci wannan.
وتلا هذه الآية.
Ya karanta wannan ayar.
ومن يتولهم منكم فإنه.
Wanda duk ya jibince su daga cikinku to yana daga cikinsu. Wannan hadisin yana daga cikin abin da ake ce ma a taswiyatul mursal. Shine waɗansu suke cewa Malik yana tadlisi, tunda wannan hadisin Thawr ibn Zaid ad-Dili ya rawaito shi daga Ikrima ne, daga Abdullahi ibn Abbas. Sai Malik ya cire Ikrima, ya yi taswiya, ya miƙar da isnadin Thawr ibn Zaid daga Ibn Abbas. Sai aka ce wannan tadlisi ne. Na'am.
Hadisin aka yi ya zo masa.
A'a. Hadisin da Ikrima yake, shi yasa suke zargin sa da cewa Malik yana tadlisi shi ma. Ya cire Ikrima saboda akwai magana akan Ikrima, saboda maganar da aka yi a kansa kar ya ambace shi, amma kuma a waɗansu wuraren ya ambaci Ikrima a cikin Muwatta.
Amma dai a nan isnadin sai bai ambace shi ba, sai ya taswiya, ya miƙar da isnadin kamar babu Ikrima ɗin. To yanzu sai mu yadda cewa Malik yana tadlisi? Ai bai ambata a wani waje ba. A wannan isnadin yayi tadlisi ko bai yi ba? Malik bai yi tadlisi ba, saboda wannan ba tadlisi ba ne, don kowa ya san Thawr ibn Zaid bai riski Ibn Abbas ba. Saboda haka kowa yana ganin wannan isnadin, in malamin hadisi ne ya san tabaqat, yana gani zai ce wannan hadisin mursal, akwai yankewa. Shi ko mai tadlisi yana kawo shi, yana yanki, yana fadar da sunan wani ne don ya miƙar. In ka gani zai zamanto almajirin dama yana da riwaya daga malamin, amma a wannan hadisin bai riwaya daga malamin ba, ya yi riwaya da wasiɗa ne zuwa malamin. To in ya cire wasiɗar sai ya miƙar da isnadin, sai a ringa ganin kamar ɗalibin ya yi riwaya daga malaminsa mubasharatan, nan kuwa akwai wani a tsankani da ya cire shi. To amma a inda yake malamin, ɗalibin bai yi riwaya daga malamin ba dan bai riske shi ba, idan ma an cire wasiɗar babu tadlisi a nan, tunda an san dole akwai wasiɗa tsakaninsu. Dole Thawr ibn Zaid akwai wanda ya gaya masa daga Ibn Abbas, tunda bai riske Ibn Abbas ba. Saboda haka ya ce sai dai idan Ibn Hajar shi ya ne ya ma Malik lauya, ya ce sai dai wanda zai ce irsali ma ana yi masa taswiya, ba tadlisi ba kawai. In ya ce akwai irsalu taswiya, to shi zai iya cewa Malik ya yi taswiya, amma babu tadlisi ana. To mu dawo ga fiqihun. An tambayi Ibn Abbas akan nasaran Larabawa idan suka yi yanka za a ci yankansu? Ya ce za a ci. Me yasa aka yi wannan mas'alar? Abin da yasa aka yi wannan mas'alar shine, shin Ahlul kitabi da Allah ta'ala ya ce wa ta'amul ladina utul kitabi hillun lakum, abincin waɗanda aka ba su littafi su ma halal ne a gare ku, wannan ana maganar wanda nasarancinsu ko yahudancinsu ya zamanto ingantacce, ko wanda ba na yahudancinsu ko nasarancinsu ya zamanto ba ingantacce ba. Ma'ana in aka samu ba yahude ko ba nasari, in dai bani Isra'il ne, babu shakka cewa yahudancinsa da nasarancinsa dama gare su aka aiko Annabi Musa da Annabi Isa. Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Saboda haka wanda ba bani Isra'il ba in ya zamanto Kirista ko ba Yahudi, a shari'ar musulunci an yadda da cewa shi Ahlul kitabi ne ko ba Ahlul kitabi ba? Saboda me? Ya riƙe littafin bayan ba shi aka aiko ma ba. Annabi Isa an aiko shi wajensa? Ba bani Isra'il aka aiko ba? Saboda haka wanda ba bani Isra'il ba in yayi musulunci an aiko karambani yayi ko ba karambani yayi ba? Ai in yayi kiristanci yayi karambani ko bai yi karambani ba? A wannan tashabbuhi ne ba, amma ba shine asali ba. Dan yayi kama, ai kama da aka bashi hukunci ba kamar asali ba ne. Wanda aka riskar da shi ba kamar wanda yake shine asalin ba. A shahid wannan dai saɓani ne tsakanin malaman farko wanda suka yi. Waɗansu suka ce duk wanda yake ba bani Isra'il ba in ya zamanto ba Yahudi ko ba Nasare to ba Ahlul kitabi ba ne. Saboda haka macen da aka ce a aura daga ahlul kitab ba Yahudiya ko ba Nasariya sai idan bani Isra'ila ce. Wanda aka ce a ciyan kansu sai idan bani Isra'ila ne, amma in ba bani Isra'ila ba ne ba za a ciyan kansu ba. To shine aka tambayi Ibnu Abbas akan wannan dan a ji ra'ayinsa akan wannan. Kirista na Larabawa za a ciyan kansu? Yace za a ci. Wato saboda su ma Ahlul kitabi ne, an sadar da duk da ba su aka aiko ma Annabi Isa ba, amma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwai nasara na Najran ba? Nasaran Najran ba Larabawa ba ne? Kuma da suka zo su ne suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauke su a cikin masallaci, kuma har ya karanta musu ayoyin Alkur'ani da rigingiman da suke yi. Fa in hajjuka min ba'di ma ja'aka fa in hajjuka ba'da ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Wannan ayar akan nasaran Najran ne, kuma nasaran Najran Larabawa ne, saboda haka an yi musu mu'amala ahlul kitab. To shine shahid akan wannan.
Imamu Shafi'i shine yake da wannan ra'ayin cewa idan Ahlul kitabi ba Bani Isra'il ba ne, to su ba Ahlul kitabi ba ne. Amma kaga Ibn Abbas ya ce nan har Larabawa. Saboda haka hukuncin Ahlul kitabi ya hau kan duk wani wanda yake mai bin addinin Yahudanci ko Nasaranci, sawa'un min Bani Isra'il ko ba Bani Isra'il ba, ko Bature ko bakar fata ko Balarabe ko Bafarise, in dai ya addinin Nasara ko ya addinin Yahudanci, to Ahlul kitabi ne. Za a iya auren matansu, za a iya cin yankansu in suka yi. Wannan shine maksudin fatuwar Ibn Abbas. Amma maksudinsa da ya ce ya karanta wannan ayar wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, dan ya nuna cewar cin abincinsu ba yana nufin kuma a ɗauke su majibinta lamari ba. Bi ma'ana karkaje a ce waɗanda za a ɗauka mahauta masu yanka don an ce su ci abinci, a ɗauke su, a ɗauki Yahudawa da Nasarawa da Nasara su ne ma'aikatan fawa. In aka yi haka an yi wala'i, an jibince su a cikin lamari. Don ya gargaɗi cewa a halin larura za a iya cin yankansu in suka yi yanka za a ci, amma a musulmi ya je ya dangana sha'anin yanka ga Yahudu da Nasara, su ne za su rinƙa masa yanka, to wannan ya ƙetare abin da aya ta ce, kuma ya shiga cikin babin muwalati, jibintar lamari. Shi ne shahidi da Ibn Abbas ya kawo wannan ayar. Makaranta hadisi na ƙarshe, ab ashe na biyun ƙarshe ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin cewa riwaya ta riske shi cewa Abdullahi ibn Abbas ya kasance yana cewa
أنه بلغه أن عبد الله كان يقول: ما فرى الأوداج
fakuluhu, abin da duk ya yanka jijiyoyin wuya to ku ci. Shi Ibn Abbas abin da yake ganin zai tabbatar da yanka, yankan jijiyoyin wuya. To har Malik din ma yana ganin haka a cikin Alhulqum, saboda dai yana ganin ba za a yanka jijiyoyin wuya ba sai an yanka makogaro, sai an yanka alhulqum. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik,
عن يحيى بن سعيد
daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, daga Sa'id ibn al-Musayyib, ya kasance yana cewa
عن سعيد أنه كان ما ذبح به إذا قضى
ba abin da duk aka yanka da shi idan dai ya yanka wato jijiya,
فلا بأس به.
Fala ba'asa bihi, to babu laifi a kansa. In dai zai yanka jijiyar kai ya kuma yanka makogaro, to babu laifi a gare shi.
إذا اضطررت إليه.
In ka buƙatu ya zuwa ga wajensa. Wato almustahabbi shine wuka, amma duk abin da yake zai yanka wato jijiyoyi, ya yanka makogaro, in dai zai yanka waɗannan to babu laifi idan buƙata, idan larura ta sa, wato bisa halin larura ne. Amma in ba halin larura ba, a mustahab a yanka da wuka. Na'am. Na'am. Shikenan sai mu tsaya nan insha Allah. Amin. Na'am. Akwai wanda? Na'am. Da gidan gonar kudu. Ya ake yanka su? Eh to tunda dai Ahlul kitabi ne sai a ci yankan nasa, amma ka bari duk wannan matsala din za mu kawo ta nan gaba, za mu zo sati mai zuwa insha Allah. Saboda tana daga cikin matsaloli da suke sababbi da suka zo wanda malamai suka yi tafatawa a wannan zamanin, tunda ka san ana zuwa ga kaji ana kawo su daga Brazil, daga Australia, musamman daidai na kajin Brazil da kajin Faransa, kuma sai kaga sun rubuta a jiki su ce halal, har haka suke rubutawa. Waɗansu ba ruwansu da rubuta halal ɗin, amma duk menene hukuncin? Na'am, Malam Isa.
Kamar dangane da yankan nan, idan kamar sun kai daga ɗaya zuwa uku haka da aka yanka, wasu sukan yi magana akan cewa sai ta gama motsi sannan a yanka ita gaba.
Na'am.
Me ya kamata a yanka a ƙyale su su wannan motsin ba tare da an
Oho, wato wai in za a yanka sama da dabba ɗaya, idan aka yanka ta tana motsin, kar a kawo wata a yanka ta don kar ta sai wannan ta gama motsin, saboda ganin motsin wato kamar wani dan rashin wato kwadaitarwa ne dai kan rahama. Shi yasa ya aka ce idan in za a wasa wukar ma kar a wasa tana gani dabbar, a koma can gefe daga baya a wasa.
Ba dabbar tana gani ba, saboda ita ma duk da yana daga cikin rahama, yana daga cikin rahama da dabbobi. Addinin Musulunci addinin rahama ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yuriha dhabihatahu, ya sanya abin da zai yanka ya zamanto ya samu hutu. To ana ganin yin haka din zai hana ta hutu, don za ta shiga cikin razana, tunda su ma suna razana. Ai mutuwa har dabba ta san mutuwa. Na'am. Eh? Na'am. Na'am, wa fil hadith annahu la yashtariku fil hadi illa idha kanu ahla baitin, ko ya zo a hadisi cewa ba a tarayya a cikin hadaya, a cikin nusuk, la yusharaku fil nusuk, ba a yin tarayya a cikin nusuk, a cikin yankan hadaya, illa sai dai idan ahlul baitil wahid, sai dai mutanen gida. Ma'ana waɗansu bare ba za su haɗu ba su yi tarayya akan yin hadaya. To haka ma wajen layya. Hadisin da yake nufi, to shi Az-Zurqani ya ce hadisin Jabir na kan cewa sun yi ishtiraki a lokacin Hudaybiya, mutum bakwai akan taguwa ko akan raƙumi. To sai ya fassara shi da cewa wannan abin da ya zo a cikin hadisin abin da ake nufi kenan. Haka Az-Zurqani ya fassara. Amma dama na ce muku zan binciko. Na ga As-San'ani, Al-Amiru San'ani, a cikin littafinsa At-Tahbir wajen sharhin At-Taysir, a hadithu At-Taysir, ya kawo riwayar Ibn Umar daga wanda Ar-Ruzain, Ruzain As-Saraqasti ya fitar da shi. Hadisin Ibn Umar cewa yake yi mutum biyu ba a tarayya a cikin akuya ta yanka, ba a tarayya a cikin saniya ta hadaya ko layya, ba a tarayya a cikin raƙumi ta hadaya ko yanka, sai dai idan mutanen gida ɗaya ne. To shine hadisin da Malik yake. Wannan ya fi dacewa bisa abinda shi Az-Zurqani yayi ishara da cewa hadisin Jabir yake nufi. Ishara ne ga wannan hadisin na Ibn Umar wanda ke cikin Ruzain, duk da Ibn Abdulbar bai kawo ba, amma da ne bincike ni da wani abin da ya bayyana a gare ni kenan. Wannan ma fa'ida ce da ya kamata mu kayyade ta. Ina littafi na kawo da Allah an rubuta, an mai da shi, to za ka kayyade insha Allah. Na'am, ababa. Na'am, batun Warqata bin Nawfal. Ayin mun rinjayar ga Ibn Abbas ya faɗa nasaran Larabawa za a ci yankansu. Malam Usman, kaga mushkilan saban ambatan khilaf kenan. Wani lokacin aka ambaci saɓani sai ka riƙe ƙaulin da yake shine marjuhi, ƙaulin rajihin baka riƙe shi ba. Wanda suke cewa ba za a ci yankan nasaran Larabawa ba, to sai za su ce kamar Waraka bin Nawfal ba za a ci yankansa ba. Yanzu kamar Waraka a ce yayin yanka ba za a ci yankansa ba, ko ba haka ba? Saboda haka shi yasa Malik ya kawo magana Ibn Abbas dan yayi raddin kaulin waɗansu daga an samu daga cikin tabi'ai wanda suke faɗan haka, cewa Bani Isra'il, bani wato Nasara da Yahudawa, in dai ba Larabawa bane, to ba za a ba su hukuncin Ahlul kitabi ba. Saboda haka ba za a auri matansu ba, ba za a ci yankansu ba. Wannan kauli ne. To wannan kaulin ba shi da rinjaye, mai rauni ne. Kaulin da ya fi rinjaye shine maganar Ibn Abbas nan da muka faɗa, cewa nasaran Larabawa za a karɓi, za a ci yankansu. Dalili kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya daga nasaran Banu Tagliba, kuma Larabawa ne Banu Tagliba, ko gashi kuma Allah ta'ala cewa yayi: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya wa hum saghirun. Nasaran Bani Tagliba an karɓi jizya a wajensu. To wannan ayar kuma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya daga waɗanda aka ba su littafi. Saboda haka nasaran Banu Tagliba sun zama to cikin wanda aka ba mu littafi ko ba su zama ba? Eh, kai nake tambaya, suna ciki ko ba sa ciki? Suna ciki, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi jizya daga wajensu. Dan haka Ahlul kitabi ne. Saboda haka kununkus.
Na'am, eh, wajen yanka ana bayyanawa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ha an ji bismillah. To kuma wajen yankan bismillah kawai ake cewa, amma aka ƙara da Allahu akbar yana da kyau, bismillah Allahu akbar. Amma hadha minka ilaika, Imam Malik ya ce shi baya son a ƙara da wannan, la'alla hadisin bai inganta a gare shi ba ne. Amma hadisin Anas ya faɗa, Allahumma hadha minka ilaika an Muhammadin wa amman lam yudhahi min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to wannan wanda suka rubuto wannan ya ce Allah ya ƙara wa dakta lafiya da nisan kwana, amin. Na kasance ina azumin Litinin da Alhamis. Akwai dan uwana matarsa ba ta da lafiya, sai aka kirawo na asibiti domin na ba da jini, sai aka gwada ya zamo iri ɗaya da nata, sai ni kuma na je na aje azumin domin na ba da jinin. To ni kuma malam ina buƙatar bayani akan wannan abin da na yi. Allah ya ƙara ma hajiya lafiya, amin amin. Eh, babu laifi, kayi ne ai dan ka tsirar da rai. Kayi ne dan ka tsirar da rai, kuma kana jin tsoron cewar, amma aje azumin da kayi wannan ba dole ba ne sai ka aje azumin ba. Idan aka ja jinin ka bai nuna azumin ka ya kare ba, azumin ka na nan. Amma abin da ya sa ake son a mutum da aka jaji aka ɗebi jininsa ko ya yi ƙaho ake so ya aje ya karya azumi, saboda kada wannan ya sa masa rauni ya suma. Kar masa shi yasa ai kaga asibitin ma da idan an ɗebi jinin mutum sai su bashi madarar Peak, har da Maltina ma ko, sai su bashi dan ya samu ya ɗan murmure. To amma ba wai cewa azumin yana ɓaci ba ne da fitar da jini. Amma hadisin aftar alhajim wal mahjum yana da tawili kamar yadda muka, yana da fassara kamar yadda muka ambata lokacin da muka yi karatunsa a cikin Al'umda. Saboda haka babu laifi akan yadda kai. Wannan kuma ya ce Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya da iyayenmu baki ɗaya, amin. Malam, wallahi wani abu ne yake damuna. Ni ce wani ɗan Shi'a yake so na, kuma san da yake mun na aure, amma bai taɓa cewa yana so na da ya yi lalata da ni ba. Wallahi malam, duk mutane da suke so na ba don Allah suke so na ba, kowa ya zo da tashi buƙatar yake zuwa. Kuma wallahi malam, na haƙura na kame kaina ba na komi. Shine na jima kamar kawai na aure shi, kamar kawai na auri ɗan Shi'a na huta, tunda kowa ba dan Allah yake so na ba. Amma kuma duk da haka ina neman shawararka. A tunda shawara kike nema, ki zo a baki shawara. Sai ki zo insha Allah. To madalla. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'ar bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a, Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah, wannan majalisi da muka yi, mun zauna a cikin ɗaki daga cikin ɗakunanka muna karanta sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka da ka sanya sakina ta lulluɓe mu, ka sanya mu cikin waɗanda mala'iku suke nema musu gafararka, ka sanya mu cikin waɗanda mala'iku suke amin akan addu'o'insu. Abin da ya roƙa Allah ka ba mu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Mahaifiyar mu Allah ka ba ta lafiya. Wanda suke neman addu'a akan yaransu da ya bata, muna roƙonka Allah ka dawo musu da shi. Akwai wadda za a yi wa aiki ranar Lahadi, tana neman addu'a, ita ma muna roƙon Allah ya Rabbi ka sanya mata nasara a cikin aikin da za a yi mata. Masu neman addu'a da buƙatu, wanda kai ne ka san buƙatun kowa, Allah ka bamu. Akwai masu neman addu'a Allah ya kawo musu kayan su lafiya, ya sa musu albarka a ciki, Allah ka biya musu buƙatarsu. Akwai masu neman addu'a akan matarsa da take cikin naƙuda, tana da juna biyu, Allah ka sa ta haihu lafiya, kuma Allah ka sanya albarka a cikin abin da za a samu. Akwai.
Akwai mai neman addu'a akan waɗanda suke neman aiki, muna roƙonka Allah ka yassare musu. Allah, 'yan uwanmu da suke neman aiki, Allah ka ba su. Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Allah ka yassare musu. 'Yan kasuwarmu, Allah ka ba su albarka a cikin kasuwancinsu. Waɗanda suke ciki ma'aikatanmu, Allah ka ba su albarka a cikin ayyukansu. Manomanmu wanda suka koma gona domin noman rani, Allah ka ba su albarka. Allah ka ba su girbi mai albarka. Waɗanda kuma suke neman yin jarabawa, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara akan jarabawarsu. Allah, dukkan bukatunmu na alkhairi waɗanda bayin, dukkan bukatu waɗanda bayin ka salihai suka nema daga gare ka na alkhairi, Allah mu ma ka ba mu. Dukkan waɗansu abubuwa na sharri da bayin ka salihai suka nemi tsarinka daga gare su, Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yi mana maganin ta'addanci da 'yan ta'adda. Allah ka yi mana maganin 'yan ta'adda a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka karya lagonsu. Allah ka tarwatsa jama'a, Allah ka tarwatsa taronsu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka sanya saɓani a tsakankaninsu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka shiri jagor, Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka shirye shugabanninmu. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah ka ba mu ingantaccen shugabanci a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu ingantaccen shugabanci a wannan ƙasa tamu. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yalwata mana arziki. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.